الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 5 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 22 ga watan biyu shekara ta 2026. A lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. Ƙur'ani, kamar da muka sani, littafin Allah mai girma, littafi mai albarka wanda ya riko da shi ya tsira duniya da lahira. Muna karanta shi domin neman ladan karatunsa, don duk harafi ɗaya lada 10. Sannan muna ƙoƙarin neman sanin ma'anoninsa, sannan muna roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. A wannan majalisi na Alƙur'ani da ke gudana a Ramadana, muna roƙon Allah ya mana jagora. Akwai tambaya da ɗan uwa yayi wajen kwana biyu na kan manta. Ya yi tambaya akan cewa shi an jarabce shi da larura ta ƙoda, kuma abin da ake shirye-shirye na masa dashen ƙoda ɗin, kuma yana da ɗan uwa duka an je an gwada tasu ba za ta mata shi ba. Sai maganar saye kenan, ya za a yi? Ya halatta a saya? Menene hukunci? To abin da na duba, wannan matsala ce da take a wannan zamanin. Allah ya ji kan Bin Baz, Allah ya masa rahama, su ne malamai na wannan zamanin, sun yi fatawa cewa ba a sai da wani sassa na jikin ɗan adam, domin ɗan adam jikinsa ba nashi ba ne. Kai musulmi ba za ka sai da wata gaba taka ba, ko da ce wani yanki ne na gaba ba za ka sayar ba, amma ya halatta ka bayar sadda aka buƙata, in har zai yiwu in ka bayar ɗin kai ba za ka cutu ba, shi ma wanda za a ba ba zai cutu ba, to ya halatta a bayar. Wannan a musulunci kenan. Amma maganar sayarwa fa, sai ya sake tambaya ce to wataƙila ma wanda za a saya ɗin ba musulmi ba ne, ya za a yi? A iya dasa ƙodar kafiri a jikin musulmi? Nan ma malamai suka ce, suka yi saɓani, wasu suka ce ba za a dasa ba, amma wasu suka ce za a dasa, domin idan aka cire ta daga jikin shi wancan kafirin aka sa ta a jikinsa, har in ta haɗu ta kama jininsa ya zama da jininsa take amfani, to shi kenan wannan ta fita daga wancan yanayi. In kana tsammanin rashin tsarki, tunda an ce shi mushriki najasa ne, wataƙila wannan ne ya kawo tambayar. To idan har ta haɗu da jinin wanda aka jona mawa ta fara aiki, to ta tashi daga wancan dattin, daga wancan najasar, ta zama kamar ta musulmi. Abinda malamai suka ce kenan, ma'ana ba laifi da za a sami har ta kafirin ma a dasa ƙodar kenan, babu laifi. Ba maganar sayan fa, nan ma wata tambaya ce, shi kila arne ba zai sai ba zai bayar ba, sai dai a saya.
Amma larura suka kawo, idan har ya zama an tabbatar da ceton rai na in an saya ɗin an dasa ran wanda aka dasa ma zai samu kuɓuta, sun ce nan kuma sai a ce a daruratu tubihul mahzurat. Wallahu a'lam, abin da malamai suke bayani kenan. Shi kuma wannan tambaya yi ko kuma neman abin nan cewa yana fama da larurar in'ina. Shin akwai wani magani ne na in'ina ko kuma ya zai yi? In'ina larura ce da Allah ke jarabta wasu bayi da ita wajen magana, da za su so maganar, kamar yadda muka ji Annabi Musa alaihi salam cewa sadda Allah ya tura shi zuwa Musa zuwa ga kafiri Fir'auna, ya koka da cewa harshensa akwai wannan ai rashin wato ainihin iya magana kai tsaye, a taimaka mai da ɗan uwansa Haruna wajen magana, shi ya fi shi magana, kuma Allah ya karɓi addu'arsa, aka tura Haruna a matsayin waziri gare shi. Kina ashe kaga ina ba farkon abu bace, ba kuma ciwo ne wanda mai shi zai damu da shi ba. Me magani shine kai ta addu'a. Sannan daga cikin in'ina da yawa, ni ma ina da in'ina, amma babban abin da za ka yi magani, duk sanda za ka yi magana, ka daina kallon wanda suke gabanka a matsayin kana jin nauyinsu da kunyarsu, ma'ana kana jin ba za ka iya maganar ba. Sadda ka zama, sadda muke makaranta, akwai wata madda ana kiranta usulul da'awa. Daga cikin tsarinta za ka tashi gaban malami ka yi huɗuba, ka yi ilƙa'i na kalma gaban ɗalibai, gaban malamin. To a nan ne mai in'ina in bai da gaske ba, ba zai iya magana ba, inda gaban malamin ka ne kuma wuri ne na training. To sai ka ga da yawa ba mu ba baƙaƙe, 'ya'yan Laraba ma ba su iya magana. In'ina ta dabaibaye su, tsoro ya dabaibaye su, su ta karkarwa suna motsi. To kai ma yanzu idan ka ɗora ma kanka duk sanda za ka yi magana, ka riƙa jin ba wani damuwa, ka daina jin ana jin ka, ana sauraron ka, ana ɗauka kana in'inan. Don kaɗa wannan matakin, insha Allahu za ka sami sauƙi. Allah ya yi mana. A jiya in ba a manta ba, mun tsaya kan aya ta 40 ko a cikin suratu Maryam, kissoshi da muke ta karantawa. Yau za mu tashi aya ta 41. Mai Allah ya ce, alaramma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا؟ يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Na'am, Allah malaukaki ya ce, wadhkur fil kitabi Ibrahima, ka ambata, annabi ake umarta, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana ta kawo masa kissoshi saboda a yi masa tasliya. Tasliya shine haƙurtawa. In kana cikin damuwa, a riƙa baka labarai na wasu can kafin ka abin da ya same su, don ka sami darasi ka haƙura, ba kanka abin ya fara ba. To ka ambata fil kitabi, cikin Alƙur'ani, Ibrahima, ƙissar Ibrahima alaihi salam. Innahu kana siddiqan nabiyya, lallai shi Ibrahim ya kasance siddiqan, mai gaskiya, mai yawan gaskiya, nabiyan, kuma annabin Allah. Iz qala li abihi ya abati, Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Iz qala li abihi, ka tuna ka ambata lokacin da ya ce ma babansa, ya abati, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u, me yasa kake bauta ma abin da baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma ba zai amfanar da kai da komai ba. Ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, haƙiƙa wani abu na ilimi na shiriya ya zo man wanda kai bai zo maka ba, fattabi'ini, ka bi ni, ahdika siratan sawiya, in shiryar da kai hanya miƙaƙƙiya, hanya madaidaiciya. Ya abati, ya babana, la ta'budu shaytan, kar ka bauta ma shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya, lallai shi shaytan ya kasance game da Ubangiji mai rahama asiyan, mai saba masa ne, mai kangare masa ne. Ya abati, ya babana, inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman, lallai ni ina ji maka tsoro kada wata azaba daga mai rahama ta shafe ka, fatakuna lishaitani waliya, ka kasance majibinci ga shaiɗan. Waɗannan ayoyi da muka ji wanda suke ƙunshe da wato tsari na kira zuwa ga da'awa, musamman wanda yake ƙasa zai kira na sama. Ɗa kullum duk girman shi da ilimin shi da mulkinsa, mahaifinsa yana ganinsa a matsayin ƙasa yake da shi. A cikin ƙissa Annabi Ibrahim akwai darussa masu yawa. Na farko dai ana ɗebe, wato annabi ake ɗebe masa kewa da ƙissa Annabi Ibrahim. Ba don komai ba saboda su mutanen Makka suna da'awar cewa su shi Annabi Ibrahim akan addininsa suke, suna bin addininsa, yana fama da su su daina bautar gumaka. To shine sai ake ƙasanta mashi wannan fama da yake da su na bautar gumaka da suke yi, to ya yi haƙuri, kafinsa can, kakansa na can sama Ibrahim alaihi salam, shi ma ya sha fama da wannan rikici na bautar gumaka, wanda ya sha fama da su ɗin har da ma babansa Azara kenan, har da shi ya sha gwagwarmaya ya zai raba su da bautar gumaka, shi ma ya sha fama. Saboda haka ya haƙuri, abin da zai same shi na fama da su su daina bautar gumaka sun ƙi, to ya sami Ibrahim alaihi salam. A nan wurin mun fahimci wannan saboda Allah ce wazkur, ka tuna, ka ambata, fil kitabi, cikin littafi. A nan da aka ce fil kitabi, Alƙur'ani, ana so ana mana falalar Ibrahim alaihi salam, wanda duk aka karanta ƙissar shi a matsayin abin koyi, wannan girma ne a gare shi. Annabi Ibrahim an faɗe shi wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, ana kiransa Abul Anbiya. To a ambata a cikin littafi, sanannen littafi na Alƙur'ani, ƙissa Ibrahim alaihi salam, innahu kana siddiqan nabiyya, lallai shi ya siffanta da siffa ta sadaka, gaskiya kenan wajen gaskata abin da aka umarce shi ya yi, baya ja, baya bari. Saboda me? Ya shi yasa ya siffanta da wannan siffa lokacin da aka umarce shi ya yanka ɗansa, bai ja in ja ba, bai wani saurara ba, bai ce a'a, nan take ya karɓi umarnin. Kun san dai ba abu mai nauyi ɗanka a ce ka yanka shi, ba abu mai nauyi irin wannan. Amma nan take miƙa wuya ya sallama, ya bi umarnin Allah. Haka nan lokacin da aka ce ya ɗauko matarsa da ɗansa ya kawo su wani wuri da ba ruwa ba abinci, makanun gairu zizar'in inda baitikal Muharram, a wannan gindi inda za su gina Ka'aba, nan wurin ya kawo matarsa, wato ainihin Hajara kenan, da ɗanta Isma'ila ya aje ba tare da ja'in ja ba, ya ce ai ba abinci a wurin, ba ruwa, ya za su. Mai wannan halayya, ‘yan uwa, matsayinsa kaɗan ne? Annabi Ibrahim kana jin ƙisarsa, ɗan uwa, ta kowace fuska shi abin koyi ne, sai abu ɗaya wanda za mu ji nan gaba. Ta ko'ina Annabi Ibrahim, in kana so wajen ya za a yi da iyaye biyayya gare su, za ka yi koyi da shi. Yaya wanda suka kangare Suka ƙi bin Allah, ya ake ƙyale su? Lokacin da ya kalli taurari ya ce ko su ne Ubangiji, ya ga sun faɗi sun ɓata, ya ce a'a. Wata, ya ga wata, ya ga wata ya ɓata, ya ce a'a. Ya ga rana, ya ga ita ma babu, ya ce wannan duk ba ababen bauta ba ne. Ya za a yi abin bauta ya ɓata? Wannan Annabi Ibrahim kenan. Haka gwagwarmaya shi da ya sha da ainihin mutanensa, a je a haƙa rijiya zirin-zirin, a haɗa mata ice da wuta, a ɗauko shi za a wurwura, zafin wutan ya hana. Sai da aka sa majaujawa. Duka kana ganin wuta za ka auka, Annabi Ibrahim bai yi rejecting ba akan imanin shi. Yana nan, shi yasa aka kira shi umma, shi shi kaɗai. Lokacin da ba wanda yake bauta ma Allah a ban ƙasa sai shi a lokacin. Ya ce ya ji ya gani ba wanda zai bauta ma sai Allah. Annabi Ibrahim, ‘yan uwa, kissarsa ka karanta ta, ka bibiye ta cikin Ƙur'ani, musamman ɓangaren aƙida. Za ka ga cewa idan ɓangaren janibin tauhidi ne, janibin haƙƙin Allah, ba a sassautawa, ba a ɗaga ma kowa ƙafa, kowane ne ne. Ga shi a nan abin da muka ji, Allah ya ce iz qala li abi, ka tuna ka ambata lokacin da ya ce ma babansa, ya abati, ya babana. Kun ga kalma ce ta me? Girmamawa. Ya abati. Malamai na luga suka ce ya abi ne, sai aka share ya ɗin nan, sai aka kawo ta'un, aka ce ya abati, ya babana. Kaga nan girmamawa ne da kalma mai taushi mai laushi yadda babansu zai fahimce shi. Yace lima ta'budu ma la yasma'u, me yasa kake bauta ma abin da bai ji? Gunki ne fa yan uwa. Shi yana cikin wanda masu sassaƙo gunkin, a gyara shi, a gyara, a sassaƙe, a sa mai mai, a zuwa aje, kuma a zo ana mai sujuda. Ce me yasa kake bauta ma abin da baya ji? A nan ƙarya yayi? Gunkin yana ji ne? Wato da'awa da hankali kenan, ba wai da nassi ba. A hankalce za ka kira mutum akan abin da yake ba daidai ba ne. Yanzu Kiristoci na abin da suke ai ba hankali a ciki ko? In sun ce Isa abin bauta ne, sun kawo cross an gicciya icce gabansu, iccen za ka ga su ne masu juda. Iccen cross ɗin ba haka suke ba ne? Cross zai zo ya sa sarƙa ita ce. To wannan iccen shine abin bauta? In ka ce Isa, kwanan nan muka yi kissarsa alaihi salam, sadda aka haifai da komai, ya za ka bauta ma yanzu? Haba ‘yan uwa, wato bautar wani ba Allah ba, babu rashin hankali irin wannan. Sai ya kake bauta ma abin da bai ji, sannan wala yubsiru, baya gani? Gunki ne, idan suka shafa mashi mai, ƙuda ya zo ya sauka yana tsotsan man, sai dai su su ta kore ma gunkin. Shi gunkin ba zai iya kore ƙudan da yake tsotse mashi mai ba. To dan Allah yanzu ko mutum da zai iya kore ƙuda a fuskar shi ya iya, ya zaka bauta mashi? Me zai maka mutum ɗin? Balle gungumen ice. Shine yake mashi wa'azi a hankalce, ‘yan uwa. Yasa za ka yi wa'azi kullum ka fara ma wanda za ka yi ma, dan kila shi bai yarda da Ƙur'ani ba, bai yarda da abin da kai da shi, ka faro mai a hankalce. Kun ga dai a nan ai duk mai hankali ai zai gane me yasa kake bauta ma abin da yake baya ji, bai gani, wala ya guni an ka shay'a, ba abin da zai wadatar da kai da komai, ko ya kare ma wani cuta, ko kuma a'a in baka yi ba, ko ya amfanar da kai in ka je kai mai bautar. Me zai maka? Gunki zai yi? Babu. Gunki wanda ake sassaƙa a aji, da wanda suke bauta ma na cikin kabari, na cikin kabari ba abin da zai maka, dan bai ma san kayi ba. Haka wani aljani da kake bauta ma, wata iska, wani waye, wani kogo, wani rami, wani dodo, wani rafi, duk batan basira ne. Ka dubi mutanen Indiya, na ga an hasko a wani kilif, ga mutane wasu zo sun kwanta, shanu sun biyo ta kan suna tattakawa, wai saboda tsananin bauta ma saniya. Saniya fa, dabba da za a yanka a ci, ka je ka kwanta rigingine, ta zo ta bi ta kai tana tattakawa saboda kana bauta mata. Akwai batan basira da wuce wannan, yan uwa? Haba, mu gode ma Allah. Allah mun gode ma da kai mu musulmi. Yace ya abati, ya ci gaba da lallashinsa da kalmomi na tausasawa. Yace ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, haƙiƙa wani abu na ilimi ya zo man. Yana nufin shiriya, kuma ilimi da shi ake da'awa, da shi ake nuna wato ga hanyar gaskiya. Yace malami a tika, abin da bai zo maka ba. Wannan akwai ladabi. Bai ce mashi ya jahili.
Ni mai ilimi ne, ni mai ilimi, kai jahili zo. A'a, sai ya ce mashi wani abu na ilimi ya zo man wanda bai zo maka ba. A nan ya yi rashin kunya, ya faɗi magana mara daɗi, sai ya ce fattabi'ini, ka bi ni, ahadika siraɗan sawiya, in shiryar da kai hanya madaidaiciya miƙaƙƙiya. Kaga a nan kuka fahimta ita da'awa zuwa musulunci kullum ba da'awa ce zuwa mas'al kai zuwa personal interest naka ba. Duk inda da'awar musulunci take, annabi da ya ce ba inda ya tara mutane saboda maslahar kanshi. Ko? Sha kai shin kana tambayar su lada ne? In ajriya illa alallah, lada na na wurin Allah. Ban tambaye su su tara kuɗi ba, ban tambaye su su bani mulki ba, ban tambaye su ba su ƴaƴansu aure ba. A'a, duka in ajriya illa alallah. To ka duba shi ma nan sai ya ce ahadika siratan sawiya, shiryar da kai hanya madaidaiciya. Domin hanyar bautar gumaka, itatuwa da hanyar bauta ma Allah mahalicci ɗaya ne. Hanyar bauta ma Allah shi ita ce hanyar shiriya. Barin gumaka hanya ce ta ɓata. Amma sai ya tausasa harshe ya gaya mai haka, ya ce ya abati, ya babana. Ka gani duk inda ka kai da ilimi babanka bai gane addini ba, ka je cikin lallama da tausasa harshe wajen nuna masa hanyar gaskiya. Kar ka taɓa daga sauti ka ce wai da shi za ka kira shi kai ka gane. Ba irin sharrin da ba ta ma'adu suna ba a ƙasar nan. Aka ce wai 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 har ma biyan nonon uwarsu suke da suka sha saboda sharri. Masu wannan sharrin duk sun yi sun gama. Allah ya ji kansa ya gafarta masu, dan sun bar duniya. Wanda suke waƙoƙi a garin nan cewa ɗan izala mugun bawa, jakin banza, la'ananne, kaza suka yi ta yi, suka sa yara suna zagaya suna yi. Sai ga shi yau ɗan izala shi ake nema ya karantar, ɗan izala ake so a saurara a rediyo, ɗan izala ake so a ji a talabijin, shi ake so a ji huɗubar shi, shi ake so a ji karatun masu sunna. Yau su ne ake so a saurara. To asalin ahli sunna su ji tsoron Allah, su kuma su tsaya su riƙe sunnar, su karantar da sunna, su daina rikici akan abin da bai kamata a rikici ba, domin wannan rashin godiya ne ga Allah. Kamar yadda za mu ji kisa Annabi Ibrahim, abin da babansa ya masa na wulaƙantawa da kora da komai da ya jure, irin sakamakon da ya samu. To ahli sunna ba abin da ba a gaya musu ba ƙasar da na a ci mutuncin su, a wula, a gaya ma 'yan sanda, a gaya ma sarakuna kar a bar su su buɗe masallaci, kar a bar su su yi makaranta. Amma yanzu an yadda abin da suke faɗi shine gaskiya, shine gaskiya. To haka Annabi Ibrahim ya lallaba, to kai ma ka lallaba. Wancan sharrin da aka yi ce tunda sharri ne ba gaskiya ba ne, sai gashi iyayen wanda suka fahimci sunna sai kaga sun dawo suna gane sunna, ana tafiya da su, da su ake zuwa masallaci, da su ake karatu, sun gane ashe gaskiya ne, da ne ma ake a nuna masu abin da ba daidai ba. To haka Annabi Ibrahim ya ci gaba da gaya ma babansa, yake ce mai la ta'budu shaytana, kar ka yadda ka bauta ma shaytan. Malamai suka ce me yasa ya kira shaytan? Gumaka ne ai, ko gunki shine shaytan. Malamai suka ce duk abin da ake bauta ma to ba a bauta sai da shaiɗan ya zayyana ma mai bautar wannan abin ya bauta mai. Gunki ne na ice, a'a wani dutse ne, wata rana ce, wani wata, ko me ake bauta ma sai da shi shaiɗan, babban shaiɗanin ya zayyana ma mai bautar wannan abin a bauta mai sannan yake bautar. Yasa sai yake cewa la ta'budu shaytana, kakka bauta ma shaiɗan. Dan wannan gumakan shaiɗan ne ya zayyana maka ka bauta masu. Inna shaytana kana lirrahmani asiya. Domin shi shaiɗan wancan babban game da ubangijinsa mai rahama ya zama mai saba masa. Dan sanda ya halicci Adam alaihi salam ya ce gashi nan a yi masa sujuda, duk mala'iku suka yi, shi ya kangare. Fastakbara wa aba wastakbara. Ko ya ce yaya, ta yaya zan yi sujuda ga wanda ka halitta daga ƙasa ya yi bayan ni ka halicce ni daga wuta? Shi a tsammanin shi wuta ta fi ƙasa alheri. Saboda haka ya kangare, daga nan Allah ya la'ance shi, ya kore shi daga cikin rahamarsa. To shine a nan ya ce inna shaytana kana lirrahmani asiyan. Duk wani masu bauta a yanzu da ake yan uwa, har ma wai an sami ƙungiya masu bautar shaiɗan a yau. Shaiɗan ɗan kai tsaye kenan, ba wai bautar gunki, bautar waye, a'a masu bautar shaiɗan. To wannan duka Shaiɗan ɗin dai wancan babban shi ya ja su, shi yasa suke dukkansu da bautar gumaka da bautar shaiɗanu da bautar duka gaba ɗaya bautar shaiɗan ne. Allah ka tsare mu. Ya ce ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min Rahman. Ya babana, kun gana ai dai akwai ladabi ko babu? Ya abati, ya babana, ina tsoron maka, ina ji maka tsoro kada wata azaba daga mai rahama ta shafe ka. Dan duk wanda ya mutu yana shirka ina zai tafi? Wallahi wuta zai shi, kowaye shi ba za a saurara masa ba. Yace to ina ji maka tsoro. Shi yasa duk kafiri ƙaunarka da shi, kai ƙoƙari ka jawo shi shiga musuluncin nan, shine ƙauna. Amma yana kafirci ka nuna kana son shi kuma zai mutu a haka, ina magana ƙauna? Kana aljanna zai tafi wuta. Saboda haka ya ce ina ji maka tsoron kada azaba daga Ubangiji mai rahama ta shafe ka, fatakuna lishaitani waliya, sai ka zama wato ainihin kai ɗin nan ka zama majibincin shaiɗan, shaiɗan yana tare da kai. Allah ka tsare mu. Ibn Kasir ya ɗan ƙare mu da wasu ayoyi wanda ya ƙara fassara wannan ayoyin a nan, da faɗin Allah inda yake cewa wato ainihin alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytana. Allah ya ce shin ba mu yi alƙawari da ku ba ne ku bani adama, mu kenan yan adam, cewa kada mu yadda mu bauta ma shaytan? Bautar shaytan duk sanda ka bar bautar Allah, kowa kake bauta ma in dai ba Allah ba ne, wannan shaytani ne, don wakilin shaytan ne. Kuma Allah ya ce ya hana mu mu bauta ma shaytan. Wannan cikin suratu Yasin kenan. A wata cikin suratu Nisa Allah ya ce in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Ba kowa suke kira ba wato ainihin wato wanda ba Allah ba face mata. Masu kiran mala'iku su ce ‘ya'yan Allah ne mata, wai da sunan ababen bauta. Ba kowa suke kira ba face wani wanda ba Allah ba. Wa in yad'una illa shaytanan marida. Haka nan ba kowa suke kira ba illa shaytan kangararre fanɗararre. Duk wannan ana so nuna mana kenan shaytan duk sanda kake wani abu ba bauta Allah ba, to in dai bauta ce to bautar shaytan ce. Allah ka tsare mu. Saboda me? Shi shaytan ya saba ma Allah tun daga farko, shi yasa aka kore shi daga rahamar Allah, ya zama madarudan rajiman, wanda aka jefe shi daga, aka hana shi, aka nisantar da shi daga rahamar Allah. Ibn Kasir ya kare mu da wata aya cikin suratul Nahl inda Allah maɗaukaki yake cewa tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Wallahi tallahi, Allah ya rantsi cewa haƙiƙa mun aika wato zuwa ga wasu al'ummomi da suka zo gabaninka, fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, amma sai shaytan ya zayyana musu aikinsu. Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Lutu, Fir'auna da tawagarsa, duk ba an aiko su kafin manzo ba. Allah ya zayyana, shaytan ya zayyana musu mummunan aikinsa na kafirci, suka doge. Allah ya ce fa huwa waliyuhum, wa huwa waliyuhum al-yawm. A yau zai zama shine majibincin su. Shaytan zai wuce gaba, wanda ya bata suna bin shi, ai ta rikici, su ce shi ya batar da su, ya ce a'a, ni dai dama na shirya muku gadar zare ne kuka hau. Eh, kada ku zarge ni, ku zargi kanku. Eh, saka zai gaya masu ya ce an nuna muku hanya gaskiya kuka ƙibe kuka bi ni, ni kuma gadar zare na shirya muku. Ai ta rikici, ƙarshe da shi da su ɗin duk a tura su wuta. Dan a can ba a rikici a lahira, ba irin nan ba ne ai ta rikici har a kai wasu kotu a kashe wasu. Wallahi a can babu. Allah ka tsare mu. Allah ya ce wa lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. A waɗannan ayoyi kamar da muka faɗi, malamai suka ce Annabi Ibrahim an faɗe shi cikin Ƙur'ani saboda girmamawa, Abul anbiya. Sannan an tabbatar mana da kalma ta tauhidi domin cewa yayi ya bauta ma Allah, kada ya bauta ma wani. Shi wani abu ya zo mashi ko na gaskiya. Abin da ya zo mai na gaskiya shine wahayi, manzo ne Annabi Ibrahim. Sannan abin da ya zo mai gaskiya ce. Sannan bauta ɓacin duk wata bauta in ba ta Allah ba ce, kowace iri ce, sunan ta ɓatacciya kuma Allah ba zai karɓa ba. Sannan bautar gumaka gaba ɗayansu Wacce take ba bautar Allah ba ana kiranta bautar shaiɗan. Da gunki kamar da na gaya mana wanda aka sassaka aka aje. Da wani wanda shi ya sa ma wanda aka bauta musu ba su yadda a bauta musu ba, za a ja musu sai an tambaye su gobe kiyama. Amma Annabi Isa alaihi salam kaga za a tsare shi, kai ka ce su bauta maka? A'a. Haka nan wanda suke ba su ce ba, yanzu masu zuwa kabarin Shehu Usmanu suna roƙonsa irin roƙon da ake ma Allah, sai sun ja mashi an tsare shi. Shehu, kai ka ce su yi ma? Ya ce ba ruwana, ban ma sani ba. Shi kenan ya firi, su kuma da suka yi bautar su su ba da amsa. Me yasa za ka je wurin kabari ka tambaye shi abin da Allah ke ce ka ce maka? Muna cewa rububiyar Ubangiji kullum ka kaɗaita shi da ayyukansa. Shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke ba da arziki, shi ke, to me yasa za ka je ka tambayi wani abin da ba mai sai Allah? Duk waɗannan mu nisance su. Waɗannan ababa suna cikin tashin hankali. Sannan an ɗebe ma Annabi kewa na bashi labarin a wato Annabi Ibrahim don ya haƙuri, abin da ya samu shi ma ya same shi. Sannan an wasafa Annabi Ibrahim da sadaka, siddiƙi ne, saboda duk abin da Allah ya faɗa mashi ya gaskata, ya yarda, ba inda ya taɓa ja. Kamar yadda muka ji ɗansa Ismail aka ce yanka, kuma ya tambayi ɗan ya ba shi haɗin kai. Kissa tana nan cikin Alƙur'ani ko? Shi ma ɗan da yake ɗan arziki ne, bai ce a'a baba, sai ya ce ka zartar da abin da aka umarce ka. Wannan ya ƴan uwa, haka ya kamata mu zama tsakaninmu da iyayenmu, in sun samu abin da bai saba ba mu bi. Sannan ishara ga Ibrahim cewa wato bautar gumaka ya ta saba ma hankali. Shi yasa ya ishara zuwa ga ji da gani, cewa ba sa ji ba sa gani. Ashe kenan bauta ma gumaka rashin hankali ne cikakke. Shi yasa ƴan uwa, ba mai hankali sama da musulmi. Duk kafiran nan na duniya da technology nan nasu da kimiyyar nan tasu da sanin duniyar su, ji da gani, cewa ba sa ji ba sa gani. Ashe kenan bauta ma gumaka rashin hankali ne cikakke. Shi yasa ƴan uwa, ba mai hankali sama da musulmi. Duk kafiran nan na duniya da technology nan nasu da kimiyyar nan tasu da sanin duniyar su, tunda ba su san Allah ba, ba su san manzo ba, ba su imani da Qur'ani ba, a babi mahanga ta shari'a kamar marasa hankali ne su. A'a, suna da hankali irin naka, yadda za su gane ga haske, ga fari, ga baki, ga abinci, ga yunwa. Duk wannan ba shi yake nufi. Wannan hankalin iya shi ka mutu da shi. Ba ka da hankalin da ya sa ka san Allah, ka san manzo, kai imani da su, ka san za ka mutu za a caje ka. Wannan hankalin naka na banza ne, gara ma na dabba. Don haka Allah ya ce Allah ka tsare mu. Sannan mun fahimci irin wato lafazin da Annabi Ibrahim ya ta gaya ma mahaifinsa na girmamawa, wanda ya kamata ɗa da masu wa'azi su ɗau darasi kullum, ya zama cewa kai mai faɗin gaskiya ka riƙa tausasa harshe, domin wanda kake gaya ma bai san gaskiyar ba kuma so kake ya santa, to babu buƙatar ka zafafa harshe ka faɗa masa abin da zai zama ba zai gane ba. Sannan sai bambanci tsakanin ilimi da shekaru. Idan ana magana ilimi, ba a magana shekaru a nan babin. Ce ai wannan yaron, ai ba za mu karɓi magana shi saboda yaro ne, yaushe aka haifai, ai nan ya taso. A'a, a ɓangaren gaskiya ga Annabi Ibrahim yana gaya ma babansa, ya abati, ya abati, ga gaskiya na zo maka da ita, ka karɓa. Shi yasa har yanzu idan aka jarabce ka da wani abu na rashin daidai, Allah ya azurta ka da ɗa ko ɗan uwa ko ƙani ya zo maka da shiriya, karɓi don Allah. Kar ka yadda kai girman kai ka ce ba ku isa ku gaya mana ba, ba a nan aka haife ku ba. Malamin mu, Allah ya ji kanshi, ma Jafar, Allah ya saka mai da alheri, yake cewa masu faɗin wannan, da wannan yaron zai kuɗi ya kawo masu, ba za su ce wannan kuɗin yara ba ne, ba za mu karɓa ba. To don me yasa in shiriya ce ya zo da ita yaron sai su ce wannan yaran ba za mu saurare su ba, ku ƙyale su, yara ne? Amma da yaron zai sami kuɗi ya zo da su, ba za a ce kuɗin yaro ne, ba za mu karɓa ba. To haka ya kamata yan uwa, don Allah, duk sanda gaskiya ta zo mana mu karɓe ta. Allah ka sa mu dace. Me Allah ya ce?
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟
Na'am.
لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ƙala aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Wannan amsa kenan ko raddi da Azara yake ma ɗansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Ƙala ya ce aragibun anta an alihati, yanzu kai wannan ababen bautan nawa kake kyama? Alihati, kun ja jingina su ko? Aliha, yanzu Allah yana zama aliha, kun san aliha jam'i ne na ilah. Tun daga nan za ka ga akwai kuskure. Allah ai ɗaya ne, Allahu as-samadu lam yalid wa lam yulad ko wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma sai ya ce wai aragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu allolan nan nawa, ababen bautan nan nawa kake kyama? Kaga ababen bautan ba ɗaya ba ne ke. Tun daga nan an kwafsa. Allah ka tsare mu da ɓata ƴan uwa. Su kake kyama? Wannan magana yake mai raddi mai zafi. An ce baban Annabi Ibrahim Azar yana da zafi. Eh, to wanda ya zaɓi gumaka itatuwa fiye da ɗan da ya haifa, wa ya fi ɗan adam daraja? Babu shi. Amma ku ji ya ce yanzu wannan allolan na kake kyama ya kai Ibrahim, la illam tantahi. Wallahi idan ya rantse ya ce la illam tantahi, in baka nisance su ba, la arjumannaka, zan jajjefe ka. Da kalma ta abin da mubalaga, zan jajjefe ka, sannan wahjurni maliya, ka ƙaurace man nesa can ka tafi ka bani. Qala salamun alaika. Aji raddi, magana da ta fito daga bakin mai imani tana bambanta daga wanda bai fahimci gaskiya ba. Sai ya ce salamun alaika, aminci ya tabbata a gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, da sannu zan nema maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, lallai shi ya kasance ni mai haba haba da ni ne, mai karɓa addu'a ta ne. Wurare da yawa na roƙe shi ya amsa man. Wa tazilukum wa ma tad'una min dunillah, amma fa zan ƙaurace maku da abin da kuke bauta ma ba Allah ba, zan ƙaurace maku tunda abin ya kai ga haka. Wa ad'u rabbi, kuma zan roƙi Ubangiji na, asa Allah akuna bi du'a rabbi shaqiya, fata na da tabbaci cewa game da addu'a ta, game da roƙon Ubangiji na, ba zan zama mai taɓewa ba. Addu'ar da nake yi ina yin ta da cikakken tabbacin Allah zai karɓa ma. Abinda Annabi Ibrahim ya ce kenan, yana daga cikin ladubba da sharuɗan addu'a. Kai kana mai yaƙinin Allah zai karɓa ba, ba kai ba kana shakka kana kai ka, insha Allah addu'a da dai Allah zai karɓa ma. To haka Annabi Ibrahim yayi. To a nan wurin malamai suka ce ku duba irin raddin da ya mashi. Ragimun, in ragimun ta zo mai biyo bayanta, in an ne to tana korewa ne, idan ila ne tana nuna cewa san abin kenan. Yasa Annabi ya ce man ragiba an sunnati, wanda suke kyamar sunnata ta aure, falaysa minni. To haka nan kuma a ragibun an da ainin kenan, yanzu gumakan nawa ababen bautan na kake kyama, kaga kenan ana so a nuna mana shi fa abin yayi nisa tattare da shi. Kuma inda za ku san shiriya ƴan uwa ta Allah ce, wallahi mai tama Allah godiya abin da ya mana ni'ima ta musulunci, kuma mai ta roƙon shi ya karɓe mu muna nan a musulunci. Saboda wannan Annabi Ibrahim ba yadda bai ma babansa ba, da lallashi da bilalama, ba abin da bai nuna masa ba na wancan wa'azin na hankali. Kuma ya kamata ya gane ko a yau lokacin da ya zo ya sassara gumakan, ya ɗau gatan ya makala ma babban, ya rataya mashi. Ai yaƙi da suka zo suka gani, ya ce ku tambayi babban mana, ba yana magana ba. Kun ga da shiriya tana yiwuwa ba tare da taufiki na Ubangiji ba, ada sai su gane.
Sai to ya aka yi wannan babban shi ma shi ya masu bayani mana tunda shi an bar shi. Ai da ya ce wane da wane shine ko wane ne wannan aika aika. To amma ga gunki nan a jisin dindin, ga gatarin da aka sassara a kan shi, amma bai iya magana ba. Duk wannan abin, ƴan uwa, wallahi wa'azi ne a gare mu. Kai cikin abin nan kawai, cikin sadaka Allah ya azurta ka da musulunci nan. Kai imani da Allah da manzansa, littattafansa da mala'ikunsa da ranar lahira. Kai imani da ƙaddara mai kyau, duk wannan rukunin imanin muka yi. Allah ka karɓe muna muminai. A nan bai yadda ba, sai ya ce ma wato ka ƙaurace ma. Ya nemi ya ƙaurace masa. Ƙauracewa, ‘yan uwa, shine ya tafi can ya ma bashi, ya zaɓi gumakan da ɗan nashi kenan. Amma ɗan sai ya mai da magana mai daɗi, ya ce me? Salamu. Oh? Eh, ya ce idan har baka bari ba to ga abin da zan maka. Amma shi sai ya mai da ragi mai kyau, ya ce ƙala salamun alaika. Aminci ya tabbata a gare ka. Kaga kenan wanda ba su musulunta nan kullum muna addu'a Allah ya shirye da su. Inda mutum yana nan akan bata, to kar ka daina masa addu'a. Shiriya ta Allah can ya so sai ya shirye shi ko? Yace salamun alaika, aminci ya tabbata a gare ka, ma'ana shiriya. Malaman tafsiri suka ce hidaya yake masa addu'a. Allah ya shirye shi, don aminci kullum yana ƙarƙashin shiriya ta musulunci. Duk wani aminci na ka ci ka sha kai bulbul kai tumimi ga waye, mutuwa ta zo kana kafiri ba musulmi ba, sauran aminci. Ko? Duk wahalar da kake sha ka mutu da imani ka shiga aljanna, magana ta ƙare. Saboda aminci, babban aminci shine musulunci, shi yasa aka kira shi Islam. Aminci kenan, salama ko? Yace zan nema maka gafara. Wannan nema gafara, kamar yadda muka sani, wato ainihin Annabi Ibrahim saboda ƙaunarsa da yake ma babansa ya roƙi, ya yi alƙawari zai ta nema masa gafara. To lokacin da zamansa can da ya yi, wansan ya kawo matarsa, ita cewa Hajara, ya kawo ta Makka ya aje da ɗanta Ismaila, ya koma can Sham ya sake aure bayan ya girma tsawon shekaru, ya ma cire tsammani daga samun haihuwa, amma Allah ya bashi ɗa Ishaqa tare da matarsa Sara. Wannan zaman Ishaqa ya girma tare da shi, har shi ma ya aure, har shi ma ya haifi ɗa Yaƙub. Kuna ganewa da kyau. Wannan zaman da ya yi tare da shi a can duk yana ta yi masa addu'a mahaifinsa. An ce bai daina masa addu'a har ya mutu. Sai bayan nan ne aka yi masa bayani cewa ai wannan mahaifin nasa wato maƙiyin Allah ne, saboda haka yanzu ya daina masa addu'a, addu'a ta ƙare. Kuna ganewa da kyau. To kafin nan Ibn Kasir nan ya ɗan kawo mana abin da za mu ƙara na wato ainihin wato ilimi a wannan ayoyin. Wato ainihin inda siffa take ta mumini, in aka yi mai ba daidai ba, to yana mai da magana mai kyau. Sai ya kafa hujja da faɗin Allah, wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. To wannan ita Annabi Ibrahim, idan jahilai suka yi masu magana ta rashin hankali da wauta da jahilci, to su sai su ce salaman, aminci. Irin ta Annabi Ibrahim ya ma babansa, wa iza sami'u lagawa a'radu an wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtaghil jahilin. Wannan cikin suratul Qasas kenan. Wa iza sami'u lagawa, idan suka ji lagaw, maganganu marasa kyau kenan, a'radu an, sai su bijire su kauce maganar, ba za su je a yi ta cece kuce da su ba. Wa qalu, sai su ce lana a'maluna ko wa lakum a'malukum, aiki muna gare mu, naku na gare ku. Eh, salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, la nabtagil jahilin, mu ba za mu bi jahilai, ku yi abin da kuke na jahilci ba za mu ba. Haka ne kenan, duk sanda ake tafiya kai wa'azi, kai ka kai gabar da an ƙi, ana nema a halaka ka, ba za a karɓa ba, me za ka yi? Sai kai hijira, ba za ka ci gaba da zama a wannan wurin ba, domin in ka zauna to ƙarshen ta ko a halaka ka ko kuma kai ridda ka koma abin da ake yi. To shi yasa a nan wurin abin da Annabi Ibrahim ya ce salamun alaika, zan nema maka gafara. To amma bayan nan sai kuma maganar da za mu ji gaba, wato ainihin shine sai ya me, sai ya ce zan ƙaurace muku. Wannan shine malamai suka ce bai halatta ka zauna wurin da ba za ka iya addini ba.
Da inda ba za ka yi addinin ka yadda kamata ba, to ka bar wurin ka koma inda za ka yi. Annabi Ibrahim kaga sai ya ƙaura ya tafi inda zai bauta ma Allah. To shine a nan waccan ayar da muka ji cewa sai a can cikin suratul Ibrahim Allah ya ce rabbana rabbana ghafir li wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Addu'a da ya ta yi kenan, yana cewa ya Ubangiji ka gafarta man da mahaifana, wal walidayya, kaga hada shi kenan ko? Walil mu'minina, da mu'minai, yawma yaqumul hisab, ranar da za a yi hisabi kenan. To ma'ana yana so zai ta mai wannan addu'ar, amma yana cikin yi, ana nan ana tafiya ana tafiya, sai aka zo aka ce a'a, wato aka hana Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim duk al'amuransa abin koyi ne, su abu ɗaya tak shi aka hana mu. A cikin faɗin Allah cikin suratul Mumtahana, Allah ya ce qad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim wallazina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wama amliku laka min Allahi min shay. Kun gane? Anan ne kadai duk waɗancan abin koyi ne aka ce haƙiƙa abin koyi kyakkyawa ga Ibrahim ya kasance gare mu, mu al'umman manzo, cewa lokacin da yake da shi da wanda suke tare da shi, iz qalu liqaumihim, suka ce wa mutanensu, inna bura'a'u minkum, mun ƙaurace mu, mun barranta daga abin da kuke bauta ma ba Allah ba, wa mimma ta'buduna min dunillah, da ku da ababen da kuke bauta ma ba Allah ba, don mun ƙaurace masu, kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu, adawa, kiyayya da gaba ta bayyana tsakaninmu da ku, wal baghdha abadan, har abada. Haka Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa ga wanda suka ƙi yadda da da'awarsa, ya ce hatta tu'minu billahi wahada, har sai kun imani da Allah shi kadai. Wannan duk abin koyi ne da ake da Ibrahim. Aka ce illa qaula Ibrahim li abihi, sai maganar da Ibrahim ya yi ma babansa da ya ce la astaghfiranna laka, lallai zan ta nema maka gafara, wa ma amliku laka min Allah min shay, amma ban iya mallakan maka komai game ga gurin Ubangiji in yi maka abin da Allah bai maka ba. To wannan ce ba za a yi koyi da shi ba. Sai ya zo a can a cikin suratu, wato cikin suratu Tauba, Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Har ke gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam cewa bai dace ga wannan annabin da wanda suka yi imani su nema ma wanda suka yi shirka gafara ba, mushrikai. Kaga tun da shi Annabi Ibrahim har mu har gobe, idan wanda suka mutu akan shirka to bai dace a nema masu gafara ba. Amma suna nan duniya sai a ta roƙon Allah ya shirye su, ya sa su gane musulunci. Sai Allah ya ce walau kanu uli qurba, ko da ƴan uwa ne makusanta, ko da mahaifi ne kenan ko, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana a gare su su ɗin nan ma'abuta shiga wuta ne dan su mutu suna kafirci. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iya. Allah ya ce shi ma istighfarin da Annabi Ibrahim ya ta nema ma babansa ba wani abu ba ne face alƙawari da ya ɗauka, shi ya ɗaukan ma kanshi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, yayin da ya bayyana gare shi maƙiyin Allah ne, ya kafirta, ya mutu akan kafirci, shikenan tabarra aminu, shi ma sai ya barranta a gare shi, ce inna Ibrahim la'awahun halim, lalle Annabi Ibrahim ya kasance mai yawan komawa ga Allah, mai yawan roƙon Allah ne, mai haƙuri ne, mai faɗin ƙirji ne, duk abin da ya same shi yana shanyewa. Shi yasa sai da duk bala'in da ya zo masa sai ya shanye shi. Annabi Ibrahim Allah ya ba shi wannan, shine awwahun halimun. Wannan Annabi Ibrahim isa saki nan wanda shi Ibn Kasir ya ɗan ƙara mana dangane da kiran babansa da yadda babansa raddin da ya mai, da kuma cewa ni fa zan ƙaurace maku, wa tazlikum wa ma tad'una min dunillah, zan ƙaurace muku da ku da abin da kuke bauta ma ba Allah ba. Kun ga ashe kenan duk sadda ya zama cewa an sa ka gaba ana so ka bar musulunci ko ka bar sunna, to lalle abin da ke gaban ka ƙaura.
Malamai suka ce Annabi Ibrahim shine farkon mai ƙaura a duniya. Ya bar inda ya zama an matsa mashi, baban shi yana cikin wanda suka matsa mai, aka yi ƙoƙarin a kashe shi, a ƙona shi a huta. Allah ya tseratar da shi, aka jefa shi wuta. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya kuɓutar da shi. Haka Allah yake kotar da bayan Allah. Duk sanda ka dogara da Allah, to za ka ga abin da zai same ka na sakamako mai kyau. An nuna man lokaci, wanda haka na so a ce mu karanta sakamako na Annabi Ibrahim bayan an kore babansa, ya kore shi, ya kira baban, ya bi, ya yaƙi, ya ƙaura ya tafi. Amma da ya tafi, me ya biyo baya? Kamar yadda can muka ji kisoshi da suka gabata, wanda su ya kamata mu riƙa ɗaukar darasi ‘yan uwa. In dai akan gaskiya ne, akan addininka, kar ka taɓa yadda ka sauka akan layi don wani abu na duniya, don wani abu na mulki, don wani abu na jin daɗi. Ka sauka ka bar tauhidi, ka sauka ka bar sunna, ka sauka ka bar gaskiya, ka zama akan kana nan. Malamai suka ce waɗannan ayoyi da muka karanto, a cikinsu akwai tantancewa tsakanin maganar mumini da wanda ba mumini ba. Lafuzan ya kamata su bambanta. In kana magana, a ji magana ce ta bawan Allah mai imani, ta magana ta taushi, kamar yadda muka ji ana Annabi Ibrahim yana magana, babansu da yake kafiri ne, maganarsa babu daɗi. Sannan mun fahimci mashru'ancin ƙaura, barin duk wani abu wanda yake zai raba ka da addinin ka, to kai ƙaura ka bashi. Kuɗi ne, wata hanya ce ta haramun aka gaya ma, yi ƙaura ka bata, Allah zai canza mu. Wani bawan Allah na ji ana fira da shi a Sunna TV, da yana harka abubuwa marasa kyau, yana ta ƙoƙari na roƙon Allah, ran ne ta tara ya watsar. Sai yanzu Allah ya canza mai da wanda ya fi wancan ɗin. Ga cancangi, Allah ya ji ƙanshi. Haka Malam Abubakar ya mai wa'azi, yana dakon giya da motocin shi, ya ce ya bari, haramun ne. Nan take ya bari, bai mutu ba sai da ya kamfanin jirgin sama. Yasa kullum in aka ce abu ba kyau, ya haƙuri ka bar shi, ka tsaya akan abin da yake na daidai. Sannan mun ji mashru'ancin wato yin hijira, wato falalarta game da Annabi Ibrahim yayi, kamar yadda za mu ji nan gaba abin da ya samu na sakamakon hijira ɗin. Ga hijiran manzo, ana matsa mashi a Makka, so ake a kashe shi. Sai ga shi da ya je Madina, Allah ya bashi wuri, ya miƙe ƙafa, ya kafa gwamnati, ya zo ya zama sahabbai ƙuda bai isa ya taɓa manzo ba, za su kare shi saboda ƙauna. To haka ya kamata yan uwa. Haka nan bai halatta a yi ma wanda yake kafiri a nema masa gafara ba, komai kusancin da ake da shi da wannan kafirin, domin an hana Annabi Ibrahim ya yi ma babansa. Haka nan wanda duk ya bar wani abu dan Allah, to Allah zai canza mashi da mafi alherinsa. A cikin wannan ayin za mu ji ƙarin bayani akan wannan. Sannan haka nan kyauta wato da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim, kamar yadda za mu ji wannan gaba za mu karanta ta, ta ainihin annabta da ya ba ɗansa, ya ba jikansa, duk akan idansa. Akwai kasan ba abu mai daɗi Allah ya shirye da zuri'arka akan idanka, kaga sun shiryu, abin da kake na alheri suna ɗorawa. An kasuwa ne, kana ciyarwa, kana aiki alheri, 'ya'yanka su ɗora. Me za ka yi? Sai ka ji daɗi. Karantarwa kake, 'ya'yanka suna karantarwa, sai ka ji daɗi. A'a, wani ayyuka kake na sadar da zumunci, 'ya'yanka suna yi, me za ka yi? Sai ka ji daɗi. To haka Allah ya yi ma Annabi Ibrahim, ya ba shi ɗa, ya ɗan ya zama annabi, shi ma ɗan nashi, shi ma jikan shi ke ne ya zama annabi. Wannan za mu ji karatunmu na gobe in muna da rai da kwana da lafiya insha Allahu. Allah ka karɓa mana abin da muke, abin da na yi daidai Allah ka bani ladan karatun ya ba mu tare, abin da ne kuskure Allah ya gafarta man. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu, Allah ka gafarta mana zunubanmu, ayyukan da muke na alkhairi Allah ka karɓa, Allah ka sa mana a mizani, Allah ka tsare mu daga ayyuka na shaiɗan, ka sa ka tanga tsakaninmu da shaiɗan da 'yan barandansa. Wannan gari namu Allah ka ƙara masa zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Matasanmu Allah ka shirya mana da su, Allah ka ba su abin yi. Duk buƙatu a nan na sani kowa da buƙatar shi, Allah ya fi mu sanin buƙatunmu. Allah ka biya mana na alkhairi, na shari ka canza su zuwa ga alkhairi. Masu taimaka ma wannan addini da dukiyarsu da lokacinsu duka Allah Ubangiji ka saka masu. Wanda suke ƙoƙari su mana zagon ƙasa a ƙasar nan, Da musulunci. Allah ka san su, in masu shirya ne Allah ka shirye su, ba masu shirya ba ne Allah ka mana maganin su. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma adaita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, lakal hamdu ala ma qadaita wa lakal shukru ala ma adaita. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.